Qalu inna lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda aka sake yunƙurin kisa kifar da gwamnatin Ibrahim Traore a dai wato jiya da dare kenan a ranar 3 ga wannan sabuwar shekara da muke ciki, wanda kuma zuwa ƙarfe 3 na yau wayewar Lahadi, inda kuma kisan juyin mulkin bai yi nasara ba, kamar da yadda za ku ji irin yadda wato wanda ya taɓa riƙe riƙon ƙwaryan shugabancin ƙasar shine dai suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin ƙasar, wato Sangoulé Damiba, tare da shi da haɗin gwiwar sojoji da kuma haɗin gwiwar wasu daga cikin ƙasashen Faransa, waɗanda dai su ne dai suka kisa kifar da gwamnatin Ibrahim Traore. Amma kuma cikin hukuncin Ubangiji dai yunƙurin nasu bai samu nasara ba, wanda da aka samu nasarar kame su gaba ɗayansu a wayewar safe yau Lahadi a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan cewa tamu mai suna Gido 24 TV, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rahotanni da suke fitowa can kai tsaye daga can cikin fadar shugaban ƙasar Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore, an dai yunƙurin kifar da gwamnatin Ibrahim Traore ne a cikin dare, sai dai kuma hukuncin Ubangiji da ya sanya akwai ƙwararru, kuma bisa alamu ƙwararru ne sannan kuma 'yan amana ne, wanda su ne dai suka kare yunƙurin kifar da gwamnatin Ibrahim Traore, wanda dai da a wayewan wannan safiyar yau ta Lahadi da sai ya tashi da mummunan labari a cikin ƙasar ta Burkina Faso akan cewa an kawo ƙarshen mulkin Ibrahim Traore. Amma kuma cikin hukuncin Ubangiji dai sojoji sun kawo ƙarshen yunƙurin kifar da gwamnatin Ibrahim Traore, wanda Sangoulé Damiba tare da haɗin gwiwar sojoji suka jagoranci kawo ƙarshen mulkin Ibrahim Traore, wanda kuma a halin da ake ciki dai tuni dai Sangoulé Damiba an dai samu nasarar kame shi tare kuma da sauran waɗanda suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin Ibrahim Traore. Ga dai yadda suka tsara kifar da gwamnatin. Sangoulé Damiba tare da haɗin gwiwar wasu sojoji a cikin ƙasar ta Burkina Faso sun shirya kifar da gwamnatin Ibrahim Burkina Faso ne a cikin dare zuwa wayewan garin yau Lahadi a cikin wannan sabuwar shekara da muka shiga na shekara ta 2024, a daidai lokacin da ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Burkina Faso suke bacci, da misalin ƙarfe 12 dare. Sojojin suka kitsa kifar da gwamnatin Ibrahim Traore tare kuma da kame duk wasu madafun iko a cikin ƙasar, wanda kuma zuwa wayewan gari misalin ƙarfe 4 suka shirya sanar da kifar da gwamnatin a daidai lokacin da al'umma suke bacci, sai dai kawai kwatsam su tashi da mummunan labari akan cewa an kifar da gwamnatin Ibrahim Traore. To amma bisa hukuncin Ubangiji da kuma ƙwarewa da kuma irin amana da ke tsakanin wasu sojojin da Kaftin Ibrahim Traore da kuma shugaban masu leƙen asiri na ƙasar ta Burkina Faso, su ne dai suka gano wannan yunkurin kisa kifar da gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore da aka shirya jagoranta a cikin ƙasar, wanda Sangoulé Damiba shine dai ya kisa wannan juyin mulkin, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji bai samu nasarar kifar da gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore ba. To masu sauraro, abin tambaya a nan kafin dai mu ci gaba da rahoton, shin menene dalilin da ya sa mutane suke so dole sai sun kifar da gwamnatin Ibrahim Traore? Menene, shin kun san dalilin da ya sa wasu suke yunkurin ganin dole dole sai sun kashe Ibrahim Traore? Ba fa wani abu bane, kawai saboda baƙin ciki ne da hasada. Domin za mu ce kaf a cikin yankin yammacin Afirka, Ibrahim Traore yana ɗaya daga cikin shugabanni da ake jin daɗin mulkinsa, sannan kuma Ibrahim Traore yana ɗaya daga cikin shugaba da ya zo da niyyar gyara ƙasarsa ta Burkina Faso da kuma yankin yammacin Afirka baki ɗaya. Kun ga kenan, to su waɗanda suke yunƙurin kifar da gwamnatin Ibrahim Traore, su kuma da me suka dogara? Shin me suke so su aiwatar a Burkina Faso? Duk wani abin da ake yunƙurin yi domin jin daɗin 'yan ƙasa da kuma kawo ci gaba, Kaftin Ibrahim Traore yana yi. Kai ba fa iya Burkina Faso ba, kaf lahirin Afirka da wasu ƙasashen duniya suna goyon bayan Ibrahim Traore. To menene dalilin da yasa dole dole sai wasu sun tada hankulansu akan dole sai an kifar da gwamnatin Ibrahim Traore, matuƙar idan babu haɗin gwiwa wasu ƙasashe? To asalin dalilai shine waɗanda suke yunƙurin kisa kifar da gwamnatin Ibrahim Traore ba fa suna yaba ne don kansu, a'a, saka su ake daga can sama ko kuma daga wasu ƙasashe, wanda ku ma dai masu sauraro mun san cewa kun san wasu ƙasashe ne suke yunƙurin ganin sai an kashe Ibrahim Traore. Amma idan kun san wasu ƙasashe ne, kuma idan kun san su waye suke yunƙurin ganin dole sai an kawo ƙarshen Ibrahim Traore, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma waɗanda kuke tunanin cewa suna goyon bayan ganin dole sai an kawo ƙarshen mulkin Ibrahim Traore. In ba haka ba, me zai sa a ta yunƙurin Domin kaf a cikin shugaban da suka ɗara kan karagar mulki, babu shugaban da aka yi yunkurin kifar da gwamnatinsa sau 14 kenan da na jiya sama da Ibrahim Traore. Ibrahim Traore an yi yunkurin kifar da gwamnatinsa sau 14 tun a lokacin da ya samu nasarar ƙwace iko a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Kawo yanzu an yi yunkurin kifar da gwamnatinsa sau 14. Ko kuna tunanin idan banda wanda Allah ya tsare, akwai wani wanda ya isa ya iya tsallake kudeta da aka yi yunkurin shirya masa har sau 14? Duka yana tsallakewa. Wannan fa waɗanda fa ya fito fili ne aka riga da aka sani, wanda fa an yi yunkuri ne aka datse. Banda fa waɗanda abin yana cikin zukatansu, wanda suna nan suna shirya yadda za su kifar da gwamnatinsa. Wannan fa waɗanda suka fito fili ne suka yi yunkurin kifar da gwamnatin, asirin nasu ya tonu. Yanzu dai a halin da ake ciki dai, tuni dai Sangauro Damiba an riga da an yi awon gaba da shi, wanda mutane suka ta mamaki akan cewa sun yi mamaki da suka ji sunan Sangauro Damiba akan cewa shine da ya jagoranci kifar da gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore, wanda aka yi nan kitsawa a wannan sabuwar shekara da muke ciki na 3 ga watan Janairun shekara ta 2024 zuwa wayewan yau 4 ga watan Janairu, yau Ladi kenan, 4 ga watan Janairun shekara ta 2026, inda aka yi yunkurin kifar da gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore, amma kuma abin bai samu nasara ba. Masu sauraro, idan kun ji daɗin rashin yin nasarar da aka yi na kifar da gwamnatin Ibrahim Traore, za mu so da ku bayyana mana irin farin cikin da kuke ciki akan wannan rahoton da kuka ji ba a yi nasara ba, kuma sannan an samu nasarar cafke Damiba wanda ya yi yunkurin kifar da gwamnatin Ibrahim Traore. Za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin akan yunkurin kifar da gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore da ake ta wani da kuma abubuwan da kuke tunani. Bari kuma mu koma can ƙasar yankin ƙasar ta Mali, inda kuma za ku ji gwamnatin sojin Mali na shirin yi wa daftarin siyasar gyaran fuska a cikin ƙasar. Shugaban gwamnatin mulkin sojin Mali, Janar Assimi Goita, ya bayyana cewa za a shirya ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a game da rubuta daftarin da ya samar da jam'iyyun siyasa a ƙasar a watan Afrilun wannan shekara da muke ciki na shekara ta 2026, bayan da aka rushe su a baya. Assimi Goita, a yayin jawabi ga 'yan ƙasar dalilin shiga sabuwar shekara, ya ce manufar shirin shine sake fitar da sabbin ƙa'idoji da za su baiwa jam'iyyun siyasa damar gudanar da ayyukansu a cikin ƙasar. Tsakanin watan Afrilu da kuma Yulin shekara ta 2024, shugabannin riƙon ƙwaryar ƙasar suka dakatar da jam'iyyun siyasa daga gudanar da ayyukansu bisa dalilai na tsaro. Tuni masu hamayya da gwamnatin ƙasar ta Mali waɗanda ke zaman gudun hijira a ƙasashen waje suka bayyana shakku kan yiwuwar damawa da kowane ɓangare a ƙuri'ar jin ra'ayin da Assimi Goita ya sanar, inda suka bayyana sha'awar ganin an samar da tsarin da zai ƙunshi dukkan jam'iyyun siyasa a cikin ƙasar ta Mali. Kuma wanda a yanzu dai a halin da ake ciki dai abubuwan da ake yunƙurin ƙoƙarin ganin an shirya kenan da kuma yunƙurin ganin an aiwatar da su a cikin ƙasar ta Mali ɗin. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Chadi, inda babban jam'iyyar adawar Chadi ta nemi gwamnati ta yafe wa Succès Masra. Babbar jam'iyyar adawar Chadi, wato Transformers Party, ta nemi gwamnati ta yafe wa shugabanta kuma jagoran adawar ƙasar, tsohon Firaminista Succès Masra, wanda aka yanke wa hukuncin zaman gidan kaso na shekaru 20 a watan Agustan shekara ta 2025. Babban sakataren jam'iyyar da Togiyom Ngungar, wanda ke bayyana rashin jin daɗinsa da hukuncin, ya nemi gwamnati da ta taimaka ta yafe wa jagoran nasu Masra. Magoya bayan tsohon firaministan sun yi tsammanin cewa shugaban ƙasar zai sanar da yafe wa Masra a jawabinsa na ranar 31 ga watan Disambar bara, sai dai hakan bai yiwu ba, kuma kazalika ba ji ya ambato hakan ba. A wancan lokaci da kotu ta yanke wa Masra hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari tare da biyan diyyar sefa biliyan 1 ga gwamnatin ƙasar, ta ce ta kama shi da laifin yaɗa kalaman nuna wariya da ya tayar da rikicin ƙabilanci wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama a yankin Mandakao. Bayanai sun ce baya ga hakan kuma kotu ta kama Masra da hannu a aikata wasu laifuka masu muni. Succès Masra na taka muhimmiyar rawa a siyasar Chadi, kuma ya bar ƙasar lokacin da aka yi wata mummunar zanga-zanga a watan Oktoban shekara ta 2022. Daga nan ne aka bayar da sammacin kamo shi, inda ya dawo Chadi a Nuwamban shekara ta 2023 bayan cimma matsaya da gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Kinshasa. Wanda a yanzu 'yan ƙasa da dama suka zuba ido suna so su ji gwamnatin ƙasar ta yi haƙuri ta yafe masa akan bisa irin yadda aka ɗaure shi na shekaru 20 da kuma biyan tarar sefa biliyan 1.
Wanda yanzu 'yan ƙasa sun sake zuba ido su ji shin gwamnatin ƙasar za ta sake magantuwa ne akan roƙon da jam'iyyar fatin adawa suka yi domin ganin an yafe wa Succès Masra, ko kuma a'a, ba za a fito a sake yin wasu maganganu ba ne a kai. Shin masu sauraro, musamman ma idan daga can ƙasar ta Chadi kuka fito, shin kuna goyon bayan ganin an yafe wa Succès Masra daga hukuncin ɗaurin shekaru 20 da taron sefa biliyan 1 da aka yanke masa, ko kuma a'a, kuna ganin kawai gwara bar shi ya ci gaba da zama a gidan kasan?